Mara adalci zai iya hawa kan wannan siffar. Shi ma abin da ya sa Abdullahi ibn Salulu, ai rashin adalci ne isa aka sa masa wannan. Idan da adalci, ai ba za a sa masa ba. An sa su Sayyidina Umar, an sa su Sayyidina Abubakar, an sa su Sayyidina Usman, an sa su Sa'ad bin Abu Waqqas, an sa su Khalid da sauransu. Zaka ga duk ba a sa musu ba suna mai kyau na kirki, saboda mutanen kirki ne, mutanen arziki ne. To shi isa idan ka haɗa sauran mutane da irin wannan suna waɗanda ba su da adalci, ka yi daidai. Ai kamanni aka ce. Kuma dan an ce Ibn Salulu, idan shi ya san cewa ba irin wannan ɗabi'ar ce da shi ba, shi zai damu. Ni yanzu ka kwana 100 kana ce min Ibn Salulu, na san ba da ɗabi'ar Ibn Salulu, ba zan damu ba. Ka fahimta? To amma za ka ga cewa bai taɓa tunanin haka ba. Kuma ina so in gaya maka, Abdullahi Umar Ganduje, karatunsa a siyasa, wannan duk ya dakata Abdullahi Umar Ganduje zai rasa mutuncinsa a wajen Allah. Saboda ba don wani abu ba, kana shiga ka ci mutuncin mutane ba gaira ba dalili. Akwai Abba, sakataren alhazai na lokacin Ganduje. Sannan akwai yaron nan Musubahu Network a Maka, ya sa Abba irin ga nema na, irin ga nema na, irin ga nema na, wani abu ya taso da zan ci mutuncin wasu. Sai da Abba ya same ni, da ni da network muka je Hilton muka samu Ganduje. Ganduje sai ya ce da Abba, to kowa izo ka ce bana nan, saboda ina mun karatu
na siyasa,
na sharri a siyasa, in ci mutuncin mutane, in ci mutuncin wannan, in ci mutuncin wannan. Sai da muka yi minti 35 da shi, da kani sai shi ya ce da Abba sakataren alhazai, ka tare hanya, ka tare ƙofa, kowa izo bana nan. Kuma billahi lazi ban masa sharri ba, ina nan. Idan ya je London, in ya tuna da wani wanda zan ci mutunci, zai bugo min waya. Dubai, America, Saudi Arabia, haka bawan Allah nan. To don haka bai taɓa tunanin kuma ni reshe zai juye da mujiya da shi ba. Shi yasa ka ga abin da nake masa ba wai ba na sani ba, ina sani, amma so nake yi da a ce zai nuna min karamci, in nuna min girma, in nuna min shi dattijo ne, da sai izo sai mai debate da shi.
Kai da
A wannan lokaci idan na zazzage Ganduje, billahi lazi ko kyauta aka baka shi ba za ka so shi ba. To amma ba zai yi hakan ba, saboda ya san abin da ya yi, ya san abin da ya faɗa. To shi sa nake kiran sauran shugabanni su ringa koya wa mutane tarbiyya a maganganunsu, kar su ringa cin mutuncin mutane saboda buƙatarsu, kuma kar su ce mutane ba za a yi ƙalubalanci gwamnatinsa ba. Ai shi ya sha ƙalubalantar gwamnati lokacin da muka yi wannan menene, sabon menene wannan muka ware G7. Ai kaga saboda rashin magana iya tasa irin tasa, ca ice banza bakwai. A nan fatake kira su Malam Ibrahim Shekarau, su kan su mai girma Sanata Barau Jibrin, cewa ya kira su banza bakwai. Kaga a ilimance, in ba dan bakinsa ya saba da karantar da cin mutunci ba, bai kamata wannan kalmar ta biyo bakinsa ba. Don haka watan baki ya san abin da zai faɗa, ya san abin da zai mayar masa. Na yi da na sani da na bi Ganduje, saboda menene? Duk niyyar Ganduje ba niyya ce mai alheri akan al'umma ba, ko kuma akan wanda yake adawa da shi. Babu shakka irin abubuwan da Ganduje ya koya mana a siyasa ba abin arziki ba ne. Kuma ina da na sani, ko da ike Allah ya taimake ni da ban zama na hau kan layin sosai ba na rashin kimantawa da rashin mutunci. Allah ya ji rai mai girma Bashir Tofa. Ka san mai gidan Ganduje ne a NPN, shi ya koya masa siyasa, shi ba shi takara ma ta sakatare da sauransu da ɗan majalisa. Amma lokacin da Mai girma Bashir Tofa ya faɗa Ganduje gaskiya. Wallahi Ganduje ina London ya kira ni, ice ka ce masa kaza, ka ce masa kaza, ka ce masa kaza, ka ce masa kaza. Na ce to, sai na ga bai dace ba. A matsayina na nima na fara girma, na zama dattijo, idan aka yi min haka wata rana nima ba zan ji daɗi ba. Sai ya ce min na yi rikodin, sai na yi rikodin da ina idace da sauransu. Bayan na yi rikodin yadda ya dace, har ca ike cewa in tura masa rikodin ɗin da na yi. Sai na ce abin da ya sa ni to ya hana in tura maka, saboda ba don wani abu ba, saboda abin da i faɗa min bai dace a ce na faɗa wa mai girma Bashir Tofa ba. Babu wannan isan Ganduje iri na a wajen buƙatar kansa. Idan wajen buƙatar kai ne, ina jin in baka mance ba, a Pyramid akwai lokacin da muke hira da mu da su Garba Kora live akan rikicin sarautar nan. Watan ma live, kada ku editing a matsayin ku na 'yan jarida, wanda duk Ganduje yake gaya mana ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi.
Ta tafi kai tsaye.
Amma saboda tunanina, na san watan wata rana idan na biya masa buƙata, to watan wata rana ni ba zai biya min buƙata ba. Kuma ka sa da hujja in ci mutuncin al'umma akan siyasa ba gaira ba dalili, ni ina ganin ba daidai ba ne. Za ka ga cewa babu hanyar da iga cewa wannan abubuwan duk ba na yi daidai. Za ka ga cewa har kotu i kai ni, aka je aka ɗaure ni, aka kai ni kurkuku. Bayan haka i haɗa watan baki da shugaban karɓar haraji na Dawakin Tofan nan, wa ike tsoho na lokacinsa, Dambo, cewa a zo a tuhume ni, ai da na yi takara a cikin jama'iyyar CPC ta ciyama, a zo a gani na biya haraji ko ban biya ba, sannan a duba kamfanin nika na, na biya haraji ko ban biya ba. Babu irin bita da kulli da Damba bai mun ba, har police station suka kai ni MTD. Kuma ba don wani abu ba, saboda na ki ba Ganduje haɗin kai, saboda abin da isa ake so na gabatar da duk irin maganganun da nake so, ake so in faɗa, na ki faɗa saboda gobe. Amma irin wannan ku tambayi Kore, ina fatan 'yan jihar Kano ku tambayi Kore mecece aƙidar Ganduje akan abin da yake ganin baya ƙaunarsa.
To amma
Kaga, ina zuwa tukuna, kaga wannan duk wannan karatun a wajen Ganduje na koye shi. Amma bai yi tunanin cewa watan wata rana reshe zai juye da mujiya ba. Bai yi wannan tunanin ba.
Wato kai ka riƙe su ne saboda gobe kai ma an ka fito ka
Na riƙe su saboda wukar ƙugu da na yi ita, kamar yadda yanzu nake mashi maganganun da na ga dama, saboda na san maganganun da suka fito daga bakinsa wannan yake koya mun in ci mutuncin mutane. Duk mara adalci zai iya hawa kan wannan siffar. Shi ma abin da ya sa Abdullahi ibn Salulu, ai rashin adalci ne isa aka sa masa wannan. Idan da adalci, ai ba za a sa masa ba. An sa su Sayyidina Umar, an sa su Sayyidina Abubakar, an sa su Sayyidina Usman, an sa su Sa'ad bin Abu Waqqas, an sa su Khalid da sauransu. Zaka ga duk ba a sa musu ba suna mai kyau na kirki, saboda mutanen kirki ne, mutanen arziki ne. To shi isa idan ka haɗa sauran mutane da irin wannan suna waɗanda ba su da adalci, ka yi daidai. Ai kamanni aka ce. Kuma dan an ce Ibn Salulu, idan shi ya san cewa ba irin wannan ɗabi'ar ce da shi ba, shi zai damu. Ni yanzu ka kwana 100 kana ce mun Ibn Salulu, na san ba ni da ɗabi'ar Ibn Salulu, ba zan damu ba. Ka fahimta? To amma za ka ga cewa bai taɓa tunanin haka ba. Kuma ina so in gaya maka, Abdullahi Umar Ganduje, karatunsa a siyasa, wannan duk ya dakata Abdullahi Umar Ganduje zai rasa mutuncinsa a wajen Allah. Saboda ba don wani abu ba, kana shiga ka ci mutuncin mutane ba gaira ba dalili. Akwai Abba, sakataren alhazai na lokacin Ganduje. Sannan akwai yaron nan Musubahu Network a Maka, ya sa Abba irin ga nema na, irin ga nema na, irin ga nema na, wani abu ya taso da zan ci mutuncin wasu. Sai da Abba ya same ni, da ni da network muka je Hilton muka samu Ganduje. Ganduje sai ya ce da Abba, to kowa izo ka ce bana nan, saboda ina mun karatu
na siyasa,
na sharri a siyasa, in ci mutuncin mutane, in ci mutuncin wannan, in ci mutuncin wannan.
Sai da muka yi minti 35 da shi, da kani sai shi ya ce da Abba sakataren alhazai, ka tare ka tare ƙofa, kowa izo bana nan. Kuma billahi lazi ban masa sharri ba, ina nan. Idan ya je London, in ya tuna da wani wanda zan ci mutunci, zai bugo min waya. Dubai, America, Saudi Arabia, haka bawan Allah nan. To don haka bai taɓa tunanin kuma ni reshe zai juye da mujiya da shi ba. Shi yasa ka ga abin da nake masa ba wai ba na sani ba, ina sani, amma so nake yi da a ce zai nuna min karamci, in nuna min girma, in nuna min shi dattijo ne, da sai izo sai mai debate da shi.
Kai da
A wannan lokaci idan na zazzage Ganduje, billahi lazi ko kyauta aka baka shi ba za ka so shi ba. To amma ba zai yi hakan ba saboda ya san abin da ya yi, ya san abin da ya faɗa. To shi sa nake kiran sauran shugabanni su ringa koya wa mutane tarbiyya a maganganunsu, kar su ringa cin mutuncin mutane saboda buƙatarsu, kuma kar su ce mutane ba za a yi ƙalubalanci gwamnatinsa ba. Ai shi ya sha ƙalubalantar gwamnati lokacin da muka yi wannan menene, sabon menene wannan muka ware G7. Ai kaga saboda rashin magana iya tasa irin tasa, ca ice banza bakwai. A nan fatake kira su Malam Ibrahim Shekarau, su kan su mai girma Sanata Barau Jibrin, cewa ya kira su banza bakwai. Kaga a ilimance, in ba dan bakinsa ya saba da karantar da cin mutunci ba, bai kamata wannan kalmar ta biyo bakinsa ba. Don haka watan baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da zai mayar masa.